So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Al'umma, barkamu da yau, barkamu sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A bidiyon mu ne, insha Allah, za mu yi takaitaccen bayani ne akan jadawalin classes ɗin da na tsara zan yi a wannan shekara ta 2024, ko kuma in ce wani group da zan buɗe na mentorship. Wato a wannan lokacin da muke ciki, ba wai ba mu monitoring na mutane ko community mu bane, tabbas muna iya ƙoƙarin mu. Amma idan kuka duba a wannan gaban, akwai wani abubuwa da na observing dan totally ma dacewa ne a farkon shekarar nan ba wani class, no more class, ba yi class na crypto a wannan shekarar ba kwata-kwata, saboda already mun riga mun kawo inda muke so mu zo. Wato muna so mun riga mun zo dab da bull run. Da haka a wannan lokacin ina ganin kawai lokaci ne da duk wanda ya sami ilimi ya je amfani da shi kawai, ya skipping din abubuwan alkhairi da za a samu. Amma a wannan lokacin sai na observing din wani matsala da muke fuskanta. Gaskiya mun samu newbie a wannan space din, mun samu sabbin shiga crypto a wannan shekara. Daga ending of 2023 zuwa wannan shekara mun samu sabbin shiga sosai, wanda kuma da yawan su akwai alamar suna son yin harkar, musamman suna jin bull run, bull run, bull run. Da yawa za ka kalli suna ƙoƙarin shigowa da ɗan kuɗaɗen su su zo su yi wannan harkar. So a wannan lokacin kuma matuƙar ba su samu ilimi ba ko yaya ba ne, to za a yi bull run din a kansu. Mun kusan kasuwar crypto ita tsarin da dama, duk inda ka ji an ce an samu kuɗi, to wani ya yi asara. Wannan kuma haka ne, rayuwar ma gaba ɗaya haka take. Inda ka ji an ce ana kuka, a can can dariya ake. To haka kasuwan crypto take. Definitely in baka da ilimi, za a yi ta samun kuɗin, sai dai ka ji labari. To wannan shine abin da yasa kuma na yi observing ɗin haka ne wajen monitoring ɗin community na da mutanen da suke bibiya na a Twitter da Facebook. Wato na yi monitoring ɗin abubuwan da suke zuwa min da shi, ya tabbatar da cewa suna buƙatar class ɗin da zan yi. Class ɗin da zan yi ba wani class bane mai tsayi, class ne da zan yi na kwana 40 insha Allah. Ba na son ma ya kai kwana 40, ina buƙatar ma ya tsaya a kwana 30, amma idan da buƙatar kai shi kwana 40 zan iya kai shi. Ba wai ina nufin da na gama class na shi kenan zan abu nan ba. Group ne na ainihi dai karatu zan yi a ciki, sannan kuma akwai zan dinga monitoring ɗin mutane. Ko da na gama class a ciki, duk memban da yake ciki zan ci gaba da monitor. Ma'ana duk sanda na ɗauki signal da nake da confidence, zan je in ba su kuma zan sa su su saya. Ma'ana wanda ya zauna kamar matsayin ɗalibinka, dole ka tsaya ka mishi abu tsakani da Allah, ka mishi abin da zai ji daɗi, wataran shi ma ya wani kuma a maka. Wannan shine monitoring, wanda kuma insha Allah zan yi group mai zama da zan wannan abu. Da yawan mentors suna da irin wannan group, iyayen gidanmu duka na sani suna da wannan group, amma har zuwa yanzu bani da wani mentorship group da na buɗe wanda za ka payment ka shiga, dinga baka signal, wanda dinga guiding naka, ko duk wata tambaya da ka samu ko kuma wani bincike da kai, ka zo ka tambaye ni a cikin group. Har yanzu ba da shi. A community group na nake komai da sauran community group na abokanan gwagwarmaya na. Da haka a wannan lokacin sai na ga ya cancanta in buɗe, saboda a yanda nake monitor din mutane a yanzu, za ka ga na ɗauko signal na zo na posta a Twitter. Wataƙila bayan na posta a Twitter ma, sai na yi kwafin ɗin link ɗin wannan posta na kawo cikin group nasa. So a wannan lokacin kuma za ka kalli wasu suna kallon posting ɗin, amma ba su ma iya karanta Turanci. So definitely kuma kusan Twitter ba guri ne za ka je kana rubuta Hausa at any of your posting ba, saboda in dai kana son follower a duniya gaba ɗaya, generally kowa ya following ɗinka, dole kai abin ka da Turanci. Wanda kuma kusan Twitter dama guri ne na neman followers, sannan kuma nan ne asalin yan crypto suke. Duk wani skill ɗinka na crypto, ka je ka nuna bajintar ka a Twitter. A nan za ka gane cewa ka iya ko baka. Yanayin yadda za ga mutane suna following ɗinka da yanayin da za ga mutane suna engagement na posting ɗinka, lalle in ka iya a nan za ka gane, in baka iya ba ma a nan za ka gane, domin can babu yan baiwa a gurin da yawa. Ba su
Wannan guri ne da na yi observing ɗin, idan na yi posting ma akwai masu zuwa su tambaye ni ma fassara musu me na ce akan posting. Su dai sun ga sunan coin, sannan ba san me za a yi ba. Wani sa'in kuma zan yi posting ɗin token, sun gane, yes, zan kawo group sa in ce musu a siya, ko kuma in ce a yi positioning na kan mutum ya positioning na kan shi a ciki. Sai su biyo ni su fara min tambayan ya za su yi su saya. Na farko yanzu ku duba wannan tambayar da bawan Allah ne ya tambaye ni, wannan token din da na posting a ina zan je sai zai same shi? Sai na ce mishi wannan token ne da yake kan Solana, zai iya same shi akan Raydium ko Jupiter. Daga baya ku duba reply din da ya mun, wai ya je ya yi searching din Jupiter da Raydium din akan Play Store amma bai samu. So akwai ire-iren wayannan tambayoyi, akwai su kala-kala. Yanzu duk wanda ya maka wannan tambayar, ka riga ka san bai taba shiga class ɗin crypto. Kuma wallahi crypto ba a yin ta da kai. Idan mutum ya yi wannan kuskuren, wallahi zai zo ya sake tuna abin da nake gaya mishi a yanzu. Duk asaran da za ka yi a shiga classes na crypto, wallahi ba asara ba ne. Sai ka daɗe a space ɗin za ka gane cewa wannan gurin ba asara kai ba, shuka kai, dan za ka girba kayanka daga baya. Da haka a shawarci Wallahi ko 20,000 ce da kai, ka ware 15,000 ka je ka dinga class ɗin crypto, 5,000 ka dinga practice da shi, wallahi ya fi maka sauki akan ka je ka 20,000 da wani ɗan ƙaramin fahimtar ka ka shiga, don wallahi za ta ƙare, kuma at the end za ta lasa maka zuman da za ka je ka sake nomowa ta ka zo ka saka. So wannan dai ba sai na tsawaita magana ba. Classes ɗin da zan yi, ko ce mentorship group da zan buɗe, insha Allah topic ne guda uku wanda nake ganin zan ba wa muhimmanci wajen koyar da mutanen da suke ciki. Topic na farko shine zan koyar da neman entry a entry nan kuma a token da suke under exchange, centralized exchange. Wato ma'ana ba zan maka karatu akan token da suke under DEX ba. Duk token da yake DEX ba zan maka karatu akan ba, domin na gama wannan class din a farkon shekarar nan akan YouTube channel ɗina. Don ku duba wayannan bidiyoyin, za ku je ku za ku yi zuwa kan YouTube ɗina ku yi searching ɗinta, za ku ga wayannan bidiyoyin, za ku ga na gama abin da ya shafi DEX. Ba yanda za a kaje kalli wajen bidiyo guda 15 da na yi akan DEX nan, ka dawo ka ce min baka san yadda ake trading a DEX ba. Kai neman signal ma baka ka ce min baka san yadda ake yi ba. In dai ka tsaya ka musu kallon da ya dace. Don ko yau zan hura maka class na DEX, wannan ilimin da na bayar shi zan sake repeat. Da haka shi yasa ba zan bada ilimin DEX a wannan class. Haka a CEX za mu shiga, centralized exchange za mu shiga, mu yi karatu akan technical analysis zalla. Wannan topic na farko kenan. Za mu yi karatu akan indicators, za mu yi karatu akan support and resistance, sannan za mu yi karatu akan trending token, volatility token. Wato akwai token da suka dace ka sa a favorite ka dinga watching ɗinsu a maimakon ka je ka sa wasu token masu large cap wanda ko da sun yi motsa da wuya su maka 1x ko 2x. Akwai token da suke da opportunity da ko yaya suka motsa za su baka 1x, 2x, 3x within ƙaramin lokaci, matukar ka samu entry mai kyau a kansu. Da haka dole mu yi karatu ma yan baiwa a kan shi. Topic na farko. Sannan topic na biyu, na ce zan yi mana guiding akan abin da shafi P2P. P2P ina da complain da yawa a DM ɗina wanda in nace zan buɗe su a yanzu nuna muku za su kai ni ƙarshen bidiyon. Masu zuwa su fara P2P su samu matsala su same ni. So akwai matsalolin P2P, kuma duka sabon shigan nan su suke da irin wannan. Haka dole ne mu karatu akan P2P. Na farko, process din yadda ake yi. Ka san sai an nuna maka process yadda ake ka koya, sannan in kana da sha'awar zama merchants a P2P sai kuma a nuna maka wannan process. Ma'ana zan yi training din yadda ake P2P da dokokinsa, sannan kuma zan yi training din masu son zama merchants a cikinsu. Za mu musu training din hanyoyin da za su bi wajen zama merchants, sannan in sun bi mu kuma yi guiding ɗinsu yadda za su dinga yin placing ɗin order suna samun dola mai sauki su kuma sayar da ita a kan lokaci. Wannan shine topic na biyu. Sannan topic na uku, akwai task da yanzu a kasuwannin crypto suke bayarwa wanda ake samun point da shi, kuma point ɗin nan da yawan su dola ake bayarwa a karɓi point ɗin. Kamar da kuka CoinGecko candle yadda ake tara shi nan, haka kowace kusan mafi yawanci exchange suna da wannan candle, amma da yawa ba su san inda za su je su yi wannan earning din nashi ba. A mafi yawa akwai exchange da ko buy and sell kai suna ba da wannan point, sai da baka san inda zaka je ka karɓi point ba. Kuma da ka tara shi ya kai wani adadi, zaka karɓi dala ne da shi ka canza shi. Kaga kenan kana amfani da exchange sannan still kana mining din wancan point din. Wannan topic ne mai matukar muhimmancin da idan muka nuna maka amfanin da kake da exchange nan, zaka ci gaba da mining din point ɗin. Zaka iya kawo shekara 2 kana tara shi zuwa shekara 3, tamkar adashi kake. Dan yanzu haka a cikin Bitget ɗina, in dai na buɗe ta, a rana ba na earning ɗin ƙasa da 0.3 dala, 0.3, 0.3 dala. Idan na yi activities da yawa ina iya karɓar 0.5, 0.6. Ma'ana misali a ce na yi P2P, na yi deposit, misali a ce na yi spot trading, na yi buy and sell, kun gane ai. Misali akwai abubuwa da yawa, task da in dai na yi so ina karɓar wajen 0.6 ma a duk rana. So wannan yanzu 0.6 na in kar lissafa kusan naira 700 ne a kullum kana wannan adashen. Lokacin da kai wata 5 ko 6 za ka cire kuɗi mai kauri ta wannan process. Sannan akwai quiz to earn na manyan exchanges. Duka wannan yana cikin topic ɗin da zan koyar da mu insha Allah. Sai kuma abu na huɗu zan ƙara muku da shi shine zan dinga dropping muku signal ɗin da nake bayarwa akan Twitter da confidence. Wato in na sa signal zan ce ku siye shi, sannan zan ba ku entry, zan ba ku exit time, zan ce muku ku fita a wannan lokaci kaza ko ku yi taking profit. Payment, za ka iya biyan 5,000 ka shiga, ko kuma kai registration na downline exchange ɗina guda uku.